Tashar Kundin Shahara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, kashi na 8. Ta taho za ta shiga gida ya tare mata hanya, ta waigo a razana sosai, nan da nan wata irin matsananciyar kunya ta lulluɓe ta, domin tabbas ta san ya gansu tare da Kamal. Amma sai ta wayance cike da borin kunya, suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Shi ya fara magana. Yanzu abin da za ki min kenan? Ashe a tsakaninmu akwai cin amana? Ashe saboda kin samu wani, shi sa kike wulaƙanta ni da rashin kula ni? Ni a tunanina hakan da kika yi min, ba ki yi min adalci ba, tunda akwai alƙawarin aure a tsakaninmu. Ko kin yi sabon saurayi, bai kamata ki canza matsayina daga cikin zuciyarki ba. Ashe saboda shi kike yi min kame-kame, kina kwane-kwane, kika daina saurara ta? Yanzu Safina kina ganin kin kyauta? Ya ƙarasa faɗa cikin wata murya mai karkarwa, wata irin kunyar kanta da kanta ta kama ta, amma cikin borin kunya ta ɗaga mai hannu. Kaga dakata Suleiman, ba zai yi ka zo har ƙofar gidanmu kana cin fuskata ba. Kawai daga ganina da mutum sai ka ce saurayina ne? Ba za ka tsaya ka bincika ka ji alaƙata da shi ba? Sai ka ce wani mijina ko aure na kai? Ina ce kai ma neman aure na kake. Ka san kuma duk inda mace take dole ne samari su riƙa rububinta. Ita mace ai allura cikin ruwa ce, mai rabo ka ɗauka. Suleiman ya gyaɗa kai. Duk na ji abin da kika ce, amma har yanzu ban yarda cewa ba saurayinki ba ne. Idan kuma kika ce ba saurayinki ba ne, sauye-sauyen da nake ta gani a gurinki fa, su kuma menene dalilin haka? Wannan kuma matsalar ka, sai dai in kai ne ka sauya wa kanka. Haka kika ce? Eh, ƙwarai haka na ce. Daga nan bata sake cewa komai ba sai wani kallo da ta bi shi da shi mai cike da tabbatar da abin da ta faɗa. Nan da nan ta shige gida ta bar shi a tsaye. Saboda ɓacin rai ko kayan da Kamal ya bata bata buɗe ba. Haka kawai tana murnar zuwan Kamal, wani can ya zo ya ɓata mata rai. Sai da ta kammala komai ta shirin kwanciya, sannan ta buɗe kayan da Kamal ya kawo mata. Kayan kwalliya ne irin tsadaddun mayukan nan da turarurruka. Sai leda tarkacen kayan bacci, sai kuma wani ƙaramin akwati mai ɗauke da gidan awarwaraye. Ta fiddo da awarwarayen na gwal ne masu bala'in kyau. Murna ta kama Safina har ta kasa ɓoyewa. What a surprise! Wai yau ita ta mallaki awarwaraye na maƙudan kuɗaɗe haka? Lalle ta yi farar dabara da bata amince da auren Suleiman ba. Da yanzu ta cuci kanta. To ina Suleiman zai iya yi mata wannan kyauta haka? Da yanzu ya kashe mata kasuwa. Kowa ya fito neman aurenta sai a ce ta fidda miji. Don haka yanzu ya zama dole ta yi wa kanta gata wajen ganin sun rabu da Suleiman. Dole ta yadda ƙwallon mangwaro domin ta huta da ƙuda, domin tana da ‘yancin yin haka. Washe gari da ta je makaranta ta haɗu da ƙawarta Nafisa, ta labarta mata duk abin da ke faruwa. Nafisa tana gama ji ta ja wani matsiyacin tsaki. Ke dai wallahi kin zama sakare, in ban da ke sakare ce ya za a ke dai turke ki yana tuhumar ki kamar wani mijinki ko auren ki yake yi? Ni idan ni ce ma ya isa min irin wannan? Wai ke me kike tsoro ne da ba za ki iya cin mutuncinsa ba? Kawai ki jajirce ki yi masa fata-fata yanda ba zai sake zuwa gidanku ba. Kuma ki fito fili ki gaya masa ba za ki iya aurensa ba, dan ke ba ajinsa ba ce. A yanzu kin fi ƙarfin shi, in ban da shi wawa ne, ai shi ya san ke ba irin matansu ba ce. Ko bai duba kalar fatar jikinki ba ne, ai ke kalar hutu ce. Safina kuwa ta hau duba jikinta tana gaskata maganganun Nafisa. Sai kuma ta ɗan yi tunani saboda da ta san ba haka take ba. Suleiman ɗin ne ya so ma fito da ita har ta zama abar so a wajen wasu samarin. Ya sha shiga siraɗai a dalilin soyayyarta. Shi yasa nake lallaɓa shi mu rabu cikin ruwan sanyi. Ba na son mu yi rabuwa tsiya-tsiya da shi. Da wani ne ba shi ba, da tuni na rufe ido na keta shi yanda ba zai sake zuwa gurina ba. Amma Suleiman yana da kima a idanuna sosai. Idan na yi masa rashin mutunci, zagin jama'a ma kaɗai ya ishe ni. Nafisa ta ce, tsaya jin kunya ki cuci kanki, idan baki kore shi ba haka zai ci gaba da nace miki, yana zuwa gidanku yana raina miki hankali. To ban da rainin wayo ma ina ruwansa da samarinki? Ke da kike da kamar Kamal, me zaki da wani Suleiman? Da wannan huɗubar ta Nafisa ta ziga ta tsaf, ta ƙudiri niyyar yi wa Suleiman korar kare, domin a yanzu kaɗan take jira su rabu. Har Allah Allah take Suleiman ya ɗan yi wani yunƙuri domin ta samu kafar da za ta yi masa ƙasƙanci. Sai aka ci sa'a Suleiman bai zo ba kuma bai bugo mata waya ba. Ana cikin haka Rahama ta zo gida za ta yi ni, nan suka haɗu da Safina. Suna cikin hira suka gangaro zancen Suleiman. Rahama ta soma yi mata magana, saboda tana son ganin Suleiman da Safina a tare domin namijin ƙwarai ne. Ta ce, ina mutumin ki Suleiman, kwanaki ya zo gidana neman ki fa. Safina ta taɓa baki. Rabu da shi kawai. Daga yanzu ko da ya zo gidanki ne mana, ki daina sauraron sa, domin ba Suleiman ɗin da kika sani da ba ne. Yanzu duk ya biya zama kamar wani mahaukaci, ba ki ga talaucin da ya same shi ba. Domin na ji an ce sun samu matsala da mai gidan shi, ya kore shi daga kasuwa. Rahama ta riƙe baki, cike da rashin jin daɗin yadda Safina ta yi magana. Ta ce, ayya, rayuwa kenan. Kice Suleiman yana cikin jarrabawar rayuwa. To yanzu ya maganar aurenku? Tab, har da tafa hannaye. Zancen kike so, ni ko ta ina zan iya auren Suleiman? In ji Safina. Rahama cikin razana ta buɗe idanu. Saboda me? Alhalin akwai alƙawarin aure a tsakaninku? Safina ta ce, wannan da kika sani, amma ban da yanzu. Ni ko ta yaya ina ganin kashi da rana zan saka ƙafata in taka? Idan na yarda na auri Suleiman, mai na ƙasa ya ci bare har ya baiwa na sama? A hasale Rahama ta ce, wai me kike son gaya min ne? Ko kina son ki tabbatar da duniya ainihin kalar mu ta mata ne?
In ban da haka ya za a ki fasa auren Suleiman? Ai bai kamata ki juya masa baya ba dan ba shi da shi. Menene aibin shi? Mutum mai mutunci. Ko ya talauce ai ba shi ya ɗora wa kansa ba. Balle ma har yanzu yana iyaka ƙoƙarinsa a kanki. Ta dan sassauta murya da ta fahimci maganar da take yi ba shiga kunnen Safina take yi ba. Haba Safina, ina hankalin ke tafi? Suleiman da ke matuƙar son ki shine fa ya gina miki rayuwa, kuma yake da burin inganta miki nan gaba. Me yasa zaki juya masa baya? Idan kika yi haka sai haƙƙinsa ya kama ki. Domin ko da iya zagin jama'a aka baki ya ishe ki, saboda kowa ya san irin ɗawainiyar da ya sha da ke. Nan fa Safina ta yi saurin ɗaga mata hannu. Kin ga, kada ki cika ni da surutu. Ke za ki min zaman auren? Ko kin fi son na aure shi komai ya gagare ni, sai dai ku ku ringa taimaka min. Idan dan ta abin da ya min ne sai a biya shi har da riba ma. Domin Kamal ba matsiyaci ba ne, ya fi shi komai. Ta yi sauri ta je ta kinkimo kayan da Kamal ya kawo mata, ta tura wa Rahama, wai don ta burge ta. Duba ki ga inda ake harkar arziki, wannan ya dama Suleiman ta ko'ina ya shanye. Rahama ta dubi tilin kayan da ta kawo mata, ba tare da ta duba ba, ta taɓa baki. Tir da wannan sabuwar halayyar taki, domin kin bani mamaki sosai, ki rasa wanda zaki yi butulci sai mai tsananin son ki so na haƙiƙa, wanda kowa ya shaida mai son ki ne, mai ƙaunar ki ne, mai son ci gaban ki ne. Safina ta saurin dakatar da ita cikin isgilanci. Habba Hajiya Rahama, me kuma na tada jijiyar wuya? Suleiman ɗin nan fa ba ɗan uwanku ba ne, ba kuma ɗan uwan mijinki ba ne balle ki ji haushi. Rahama ta ce, amma ko ba ɗan uwana ba ne, ai ke ƴar uwata ce, kuma dole idan kika yi ba daidai ba na faɗa miki gaskiya. Domin wannan hukunci da kike shirin yankewa, tsananin butulci ne da yaudara har da zalunci ma. In ban da haka ta yawa za ki yi wa Suleiman haka? Mutumin da ya daɗe yana jiran ki, ya yi wahalhalu da dama a kanki, ya gina rayuwarki da iliminki, kin riga kin yi alƙawarin aurensa, sannan daga baya kice kin fasa, alhalin a addinance ma baki kyauta masa ba, domin addinin mu yayi hani da ƙarya da kuma yaudara. Wannan hanyar da kika ɗauko fa ba mai ɓullewa ba ce, ya kamata ki san abin da kike yi, domin rayuwar nan ba ta da tabbas. Abubuwan da kike hasashe ba lallai su zama gaskiya ba, domin Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Ni dai ina baki shawara, idan kin ɗauka za ta miki amfani, domin ni ‘yar uwarki ce, ba zan ga kina shirin yin abin da zai cutar da ke kuma na ƙyale ki ba. Cikin tabbatarwa Safina ta ce, ƙwarai na tabbatar ba za ki bani shawara abin da zai cutar da ni ba, amma gaskiya ba zan iya ɗaukar shawarar nan take ba, domin ni ba zan iya auren ƙaƙa na kaye ba. Na fi son na yi aure na kecere ni, inda zan huta wani nawa ma ya huta, don yanzu kowa gudun wahala yake yi, babu wanda zai so ya yi rayuwa cikin talauci. Idan na yadda na auri Suleiman, kamar na siya wa kaina wahala ne, domin ba zai iya ɗaukar ɗawainiyata ba, don ni buƙatuna yawa gare su. Ke kanki a yanzu kin san na fi ƙarfin auren Suleiman. Dube ni, ki duba fatar jikina. Idan na aure shi, mai na ƙasa ya ci bare ya baiwa na sama. Yadda nake son jin daɗin more rayuwa, ai idan na auri Suleiman gaskiya na ruguza rayuwata. Don haka ni dai ba zan yi abin da zan ƙwari kaina ba. Rahama kuwa sai duban Safina take, tana ta duban fatar jikinta. Liƙui-liƙui kamar za ka taɓa jini ya fito, kamar wadda bata taɓa shiga rana ba. Ta nisa ta ce mata, amma kin yi babban kuskure da ke tunanin auren Suleiman shine ƙwarar kai, domin Suleiman shine mai zuciyar farantawa wanda yake so, kuma yana da zuciyar neman halak. Ko a cikin masu dukiya sai kin tara kafin ki samu mutum mai sakin hannu kamar Suleiman. Ni a ganina, auren shi ba shine cutuwa a gare ki ba. Wannan yaudarar da kike wa samari shine cutar kai, domin addini ma bai yarda da hakan ba. Kamar yadda kika wa Suleiman ƙarya akan zaki aure shi, daga baya kika dawo kika mai butulci saboda kin samu wanda ya fi shi abin duniya. Suleiman tun ranar da suka rabu da Safina bai sake samun sukuni ba. Haka ya kwanta a ɗaki yana ta murƙususu har abin yana nema ya zame masa cuta. Ko abinci baya iya ci sai dai ya kwanta ya ta juye-juye yana ta tunani. Ya rasa abin da ke mai daɗi. Babu abin da yake mai ciwo a zuciya kamar irin butulcin da Safina take nema ta yi masa. Ya tuna irin tsananin son da yake mata da irin wahalhalun da ya sha a kanta. Duk duniya babu wanda ya wahalta wa kamar ta. Ta fi kowa cin moriyarsa saboda tsananin son da yake mata. Ya gwammace ɗaukar nauyin karatunta saboda baya son wani ya saka hannu a cikin sha'aninta. Wani irin matsanancin so yake wa Safina da shi kanshi bai san iyakacinsa ba. Amma a yau an wayi gari, Safina da yake so yake ƙauna ta juya masa baya. A nan ya ƙara jaddada al'amarin. Kai co, lallai duniya ba alƙawari, domin da da amana a duniya ruwa ba zai dafa kifi ba. Elias ya katse wa Suleiman tunanin da ya zamo abokinsa a tsawon kwanakin nan. Ya yaye labulen yana yin sallama, bai zauna ba sai ya tsaya yana ƙare wa Suleiman kallo, ganin yadda ya koma da kuma yadda ya amsa sallamar. Ya je dai ya miƙa mai hannu suka yi musabaha, da ya ga Suleiman yana ta faman yaƙi haƙora, wai a zuwan fara'a yake yi. Sai ya biye masa ya shiga jan shi da hira. Mutumina ka yi wuyar gani, kwana biyu har na gaji da cigiyarka, shi ya saka na biyo sawu domin in ga abin da ya ɓoye ka ya hana ka zuwa majalisa. Suleiman ya ɗan kawar da kai. Kai dai bari kwana biyu bana jin daɗin jikina. Ilyas ya girgiza kai cike da rashin yadda. Bayan dai rashin lafiya, akwai wani dalilin daban. Cikin mamaki Suleiman ya ce, kamar wanne kenan? Ko ma dai menene ka kafi na sani, domin ba tun yau ba na karanci damuwa ƙarara akan fuskarka. Tuntuni na fahimci kana da damuwa a cikin zuciyarka, amma kana ɓoyewa. A tunanina idan har amincin da ke tsakaninmu da kai gaskiya ne, To bai kamata ka ɓoye min ba, domin sanin kanka ne ina tare da kai, ba zan guje maka ba. A kowane hali ka shiga, ko wuya ko daɗi. Kamata ya a ce duk wani yanayi da kake ciki, ni ne mutum na farko da zaka fara sanarwa. Don haka ko ma menene yake damunka, wannan zurfin cikin ba zai haddasa maka komai ba sai dai ɓacin rai. Suleiman ya shiru yana nazarin zantukan Ilyas, ya san dai gaskiya ɗaya ce, kuma ya ga rashin jin daɗi a fuskar Ilyas, don haka ya matsa ya dafa shi. Ka yi haƙuri abokina, ka daina zargina, ko ina son ɓoye maka halin da nake ciki. Ka san ka fi ƙarfin komai a wajena. Kai shaƙiƙin abokina ne, ba ni da sama da kai. Tare muka tashi muka yi ƙuruciya, muka yi wasa tare, muka yi dukkan gwagwarmayar yarinta da ta neman ilimi, har Allah ya raya min zuwa yanzu. Don haka ni da kai mun wuce matsayin abokai, sai dai mu kira kanmu da 'yan uwa. Ta yaya mutanen da suka shaƙu haka har ɗaya zai iya ɓoye wa ɗaya abin da ke damun shi? Kawai dai na jinkirta ne har sai na gano ainihin abin da ke shirin faruwa da ni. Ilyas ya ɗan yi murmushi saboda abokin nasa ya yi kalaman da suka sanyaya masa zuciya, sannan ya ce, Wai kai wace irin matsala kake fuskanta? Alhalin na san kai mutum ne mai sa'a. Ai ba kullum ake samun sa'a da nasara ba, amma ni dai na san baka da wata matsala da ta wuce ta wannan yarinyar. Suleiman ya ɗan sosa ƙeya cike da damuwar abin da zai faɗa. Alhamdulillah, da fatan za a yi mana afuwa domin a nan za mu tsaya a cikin labarin In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba kashi na 8. Sai kuma a jira kashi na 9 wanda zai zo jibi cikin amincewar Allah.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.